أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmi. Babu abin da ya fi alheri a musulmi face tunanin tashin kiyama. Shekarar duniya nawa yanzu? Biliyan 6. Ka san Annabi Adamu alaihi salam ina yake? To, ‘yan uwana musulmi, ashe mutuwa ƙarya ce? Ashe mutuwa ba gaskiya ce ba? Ka san abin da ya faru tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Iblisa. Ka san abin da ya faru tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Adamu alaihi salam. Ka san kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faru tsakanin shi da mu. Shin duk cikin waɗannan abubuwan wane ne ba gaskiya ba? Babban abin da nake so in tambaye ka ka ƙaryata shi ne abin da Allah ya ce shi ne Rab namu, shi ne mai gadinmu, shi ne mai mana komi da komi, shi ne mai bamu arziki, shi ne shugabanmu komi da komi, amma sai ya ce zai aiko maka da littafi da manzo. Wannan ƙarya ne? In ka tabbatar da shi, to me yasa za ka yi wasa da alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faru bayan biliyan 6, shekaru biliyan 6? Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ce ya buga mana misalai. Darabna fi hadha alqur'ani lin-nas min kulli mathalan. Ba abin da bai gaya mana ba. Amma sai ce wala in ji'tum bi ayatin. To, ‘yan uwana musulmi, kamar da nake cewa, wai menene kuke jira? Fa hal yantaziruna illa mithla ayyamil ladina khalaw min qablikum? Ku ji abin da Allah ya ce, sai ce qul intaziru, da haushi, ya hushi da ku. In dai kuna jira ne ku koma Allah sake maimaita, ko kuma ɗaya daga cikin ya zama Iblisa, to shi kenan, fantaziru, ku ta jira. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana jira. Akwai wani hadisi a cikin Imam Ahmed, inda Allah ya ambaci, inda manzon Allah ya ambaci mutane guda huɗu. Kurma wanda bai ji, ko kuma shi ne kurma wanda bai ji, sai ahmaka, sai alharib, sai wanda ya rasu ya mutu kafin manzo ya zo. Tashin kiyama za su ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, ai ni ban ji ba, ni ba ni ji, ni na rayu baka aiko da manzo ba ko annabi, ni tsoho ne, ni kuma ban da hankali, ta yaya zan bi manzo? Sai Allah ce ku shiga wuta. To in suka shiga wutai, to ba shakka za ta zama bardan wa salama. Allah ba zai musu azaba ba, don ta tabbata cewa ba su ji manzo ba. To kai fa ɗan uwana musulmi, kana mamaki ko kana cewa kana wasa cewa Abu Talib wai ɗan wuta ne. To ai shi yana cikin a haram, tsoho ne, ba a hamaka ne ba, tsoho ne. So ya Allah zai ma tsoho ɗan shekara 80 a wannan lokacin farkon wahayi azaba shekara 80? Shekara 80 ba wani abu fa. Tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam da Isma'ila ba su taɓa samun manzo ba. Haba jama'a, yan uwana musulmi. Kuma na yi wani karatu a cikin Tambihul Gafilin. Ya za a ce Allah ya ma Abu Talib azaba ga 'ya'yansa Aqil, Ali, Ja'far da sauransu? Ashe rayuwarsu me suke ma ubansu? Ko da wani bai yi ba cikinsu, Ali ibn Abi Talib ya haɗa wata magana lokacin da ake so a wulakanta shi, wulakanci mai muni, sai ce masu, na yadda muna da asali, in kuma ku sani ba, ni na sani, mu dawo ga wannan asali namu. Ya ce mu je mu ɗebo ƙoƙo, mu sa jini, mu sa hannuwanmu, cewa ba shakka ba za mu ba a yi zalunci ba, ba za mu da a yi zalunci ba, ba za mu da a yi zalunci ba. Mu je mu ɗauko ƙoƙo, mu sa ruwa, mu sa jini a ciki, mu sa hannayenmu, mu rantse cewa ba za mu bari ba a yi zalunci, a zalunci ɗaya daga cikinmu. To sai ku ce wa uban shi zai shiga wuta? Ku me kuke ma iyayen naku? Ba kuma iyayen komi. Ai ku karanta abin da ake nufi a cikin sharhin da aka rubuta, da aka kawo wannan hadisi. Wajen wa kake zuwa wanda uba, me kake wanda ubanka yake ma mutane? Ba ka yi masu komi. So kenan ya za ku ce wai kuna ma wa iyayenku wai na wai addu'a Allah ya gafarta masu? Wannan ba ta yiwuwa. Shi sa nake cewa zan ma ubana shafa'a don saboda na san kurakuransa a wajen sallah, kuma ni kuma na gyara. To shine ya kamata ku yi, kowa tashi yi karatu. ‘Yan uwana musulmi, akwai wani hadisi wanda zan gaya muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma min ahadin min ummati aw hadhihi umma abada ya amala hasanatan, ya amala ko yu'malu abubuwa wanda suke da ihsani, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ya alama, fa ya alama, ba fa ya alimu ba, fa ya alama. Wane ne alama ɗin? Wane ne malamin shi? Kai wane ne malaminka? Ni ina cewa malami na ɗaya ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Abubakar malaminsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba wani bambanci. Annaha hasanatan, ya za ka san wannan shine gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba ka karatu. Ya alama fa aka ce, ya alama ba ya alimu ba. Ya alama anna Allah azza wa jalla jazihi biha khairan. Abinda zan samu shine firdausa, ba aljanna, ba aljanna ta ɗaya ba. Firdausa nake so. In riga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa inda makama. Wala ya amalu, wala ya amalu sayyi'a, ba za ka ce ya amalu, because amalu sai ka ce ya amalu, because you amala tilas ne, jazaman ne, thabit ne, shari'a ce ka sani, imani ne. Amma wannan Ka ce fa ya alama ya waya amala ya fi sauƙi don saboda kana iya kuskure, amma wace ba kuskure. Sayyi'a ba dai biɗa ba. Sayyi'a nan ana nufin me ake nufi? Ƙanƙananan zunubai wanda alwala da komi da tunani da da tunanin Allah fit lafi laili wannan hari ya sa an wanke maka wannan zunuban. Lamama fa ya alama kuma annaha sayyi'a, wannan ba gaskiya ne ba, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Yanzu na sami ilimi, wasu daga farar Allah sai ba wannan aikin ya dawo ga abin da take suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azza wa jalla. Ba shakka san cewa wallahi ya gafara dhunuba illa Allah wallam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamu. Ya san cewa babu mai istighfari, babu mai danne abu ya hana shi fitowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na dawo gare shi kuma wallahi ya sirru har abada ba zai ci gaba yana aikata abubuwan da yake aikatawa. Wa hum ya'lamu. Ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya san tarihinsa, ya kata kina ba ruwanka da su Abubakar, su ma bayi ne kama bawa ne duk kamar yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ubanmu ɗaya amma kowa da uwar shi, tuma ubanmu ɗaya malaminmu ɗaya, kowa na da uwar shi. Me za ka iya yi yau? Zan karanta Bakara misali, wani ba Bakara zan karanta da asuba ba yau. Yau zan karanta Sajada da Dahar, ba Dahar ba, a sunanta alata ɗin insani, ita zan karanta tunda ita ce aka ce manzon Allah ya karanta, ba waɗansu surori ba kuma da asuba. To shine wannan abu wala mai suru ala ma fa'alu. Kuma alhamdulillahi malami ɗaya ne wanda na sani nake zuwa sallar asuba gidan shi don Juma'a, marigayi Abubakar Gumi, wanda ke karanta wannan surori guda biyu throughout har na bar zuwa sallah a wurin shi har ya mutu. Juma'a bai karanta wata sura bana surorin nan guda biyu sajada. Shi sa na haddace su, shi sa na haddace. Ba duka surorin da ke karanta ba asuba na haddace su, amma wannan na juma'an nan na haddace su, wurin shi na haddace su. To in wannan musulmi ku bi sannu da abin da kuke yi na rashin gaskiya da wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun da gobe Juma'a ne, ga wani hadisi wanda aka ce babu tashdidi fi tahallafi anil juma'a, yadda Allah ya gazanta ya abin girgiza mu akan barin sallar Juma'a. Ba bari ba, ka yi ta ba akan sunna ba. Akwai Anas, akwai Abi Ja'adar Damri wanda ke sahabi ne wanda ya rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce man taraka thalatha jumi'i tahawunan biha da ba Allahu ala qalbihi. Tahawunan, tahawunan. To menene magana, menene ma'anar tahawun? Ina cewa ku yi karatu da saboda ku tabbata cewa babu ra'ayi, babu kuma mishkila, babu rashin fahimta, babu ihtilafi a cikin addinin Musulunci, balle ma suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari in bar wannan sharhin, ga littafi.
Lisan al-Arab na Ibn Manzur. Wannan bawan ya rasu, nan bai sa lokacin da ya rasu ba, amma ya kai shekara kusan 1900 da rasuwar shi. Tahawun na haula, daga haula yake. Sai ya kawo tanzil, ya ce fa'azatuhumul sa'iqatu azabal huni. Azabal huni, menene huni? Khizyu, bakin ciki. Bima kuntum ta'malu, da saboda ayyukansu. Sai ya ce alhawanu walhuna walhawanu niqayyidu izza, taqayyid izza, izza walillahi izza, walillahi izzatu wa rasulihi, walillahi izza wa rasulihi walakin almunafiqina la ya'lamu. Walillahi izza wa rasulihi, to taqayyudina ta kake yi, kana rage ta, kana wulaƙanta ta. Dan saboda aka ce ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce wai shi wane ne shi, bai isa ba. Hana yahunu hawanan wa huwa hayyunun wa ahwanu, sai kawo tanzil wa huwa ahwanun alaihi, ai kullu zalika hayyunun ala Allah wa laysat lil mufadilatin li'annahu laysa shay'in aysara alaihi min ghairihi. Ba abin da ake nufi kenan ba. Alha'u huna raji'atun ila insan, da kai ake nufi, kai mutum, ga Allah subhanahu wa ma'anahu annahu anna al-ba'tha ahwanu ala al-insanu min insha'i. Wasa. Anna al-ba'tha, abin da mutum bai so shine ya kasa yi, shine ya faɗi gaskiya tsakanin mutane. To shi ne ahwalu ilal insani, abin shi ne kenan wanda ya fi sauƙi. Ba mu son gaskiya don saboda ba mu karatu, jahilai ne, muna son duniya ne kunu, muna so a san mu ne, wai mu malamai ne. Akan me? Akan mazhaba da ƙungiya, ba dai akan insha'i ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Li'annahu yaqasi fi nasha'u ma la yuqasihi fil i'ada wal ba'th. Kullum kai dai wai kai abin da kake so dai ka fi son kiyasi akan abin da yake ba shine gaskiya ba, ba sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba shine abin da sahabbai suka gaya maka ba. Wa ahanahu wa hawwanahu wa istihana bihi wa tahawanu bihi istakhaffa bihi, istakhaffa, kamar da abin nan wasa, bai da daraja. Wa rajulun fihi muhanatan ay dhillu wa dha'fu. To kun ji kenan abin da kenan ake nufi. Tahawun, kuna tahawun da sallar juma'a. Ba ku insha'a nata. Kun yi son ba'atha wasa. Ba ku insha. Kun yi so ku danne ta. Ba ku ba mutane tsoro. Ba ku fiɗin gaskiya. Akwai abin da fi tsoro baicin wannan huɗuba ta farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mi kai da abin da na baka?
Me kai da kariyar da na maka ni rab naka? Me kai yau ka shiga aljanna? Yace ko da ga abin da ke rufe tam, shi wannan dutsen tam a date, ko da da shi ne, mai kai amfani da shi? Kai ko daga subhanallah walhamd, kai ko daga abin nan a fara'a, bi kai ka kare ma kanka wulakanci. To tsaba Allahu ala qalbihi, Allah subhanahu wata'ala zai itba'i akan zuciyar shi. Sai aka ce man taraka juma'ata thalatha min ghairi udhrin, sai aka ce ho munafiki ne, don saboda ya faɗi magana bai aikata ta ba, ya je ya canza abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai suka ce kuma sawa'un tawalat juma'atin aw tafarraqat, hatta law taraka fi kulli sanatin juma'a la taba Allahu ala qalbihi ba'da thalatha. Ya ce guda uku ko mutawaliya cikin wata ka yi ta sau uku, ko kuma tsawon ranka ka bata sau uku bi gairi uzurin. Wannan shine babban abu, baka da dalili. To wannan abin tsoron shine kamar ni ɗan shekara 75 mai ilimin boko, pensioner, don Allah don annabi, ina dalili na, ina uzuri na, na zama jahili har shekara 75? Ni zan tashi a kan me? Ban ji ba. Koko fitira Allah hanzu bai aiko da Muhammadu ba. To zan ce na kai shekara, zan ce shekaru na 75, bai ce an ce da shekara 8 in fara sanin addinin musulunci, in fara sanin yadda ake sallah. Ina dalili na? To wannan ba ƙaramin ba a zama ku ba. Ba wani mai dalili a cikinmu, amma ɗan boko nake cewa ni ba ruwana da talaka. Akwai wani abu wanda nake gani, wanda na gani kuma yana ƙara mani imani. Idan na fita da asuba, bayan asuba ina motsa jiki, ina ganin waɗansu bayan Allah da gatari sun nufi daji, za su je su nemi abinci, sai in ce Allahu akbar, sai in ce na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ni tashi in je aiki, ba ruwana da kowa, ba wani wanda zai zo gidana ya ce ba shi da lafiya, hankali na ya tashi. Sai in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Za su je su sari itace, ba san daga inda suke fitowa ba, wataƙila daga unguwar Rimi ne ko kuma daga Malali. Sun zo wannan gada, za su je cikin daji su itace su dawo. In uwana musulmi, gode ma Allah in kana da gida, kana da abinci, amma ka tabbata cewa wannan yunwa da muke ciki a wannan zamani kai ka jawo ta, ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Man taraka thalatha jam'u mutawaliyatin faqad nabadha al-islam wara'a zuhurihi. Wallahi ya miƙar, ya jefar da Islam, musulunci, sunna ta manzon Allah sallallahu a bayansa. To ƴan uwana musulmi, almarad bitahawun tarka min gairi uzurin, baka da wani dalili, abin da ke wajibi da farilla akan ka tashi ka nemi ilimi. Shi fa Wa ma khalaqtul insu wal jinna illa liya'budun. Dalili dan saboda ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Man taraka tahawunan fayanbaghi an tahmila ahadith mutlaqan ala hadha alhadith muqayyadan bil tahawun. Taba Allahu ala qalbihi ay hatama alayhi wa gashahu wa mana'ahu altaf. Hatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawatun. Kun gan shi. Walahum azabun alim. Walahum azabun azimun ne ashe a nan duniya tukunna. Aw sayra qalbihi qalbul munafiqi. Kun san abubuwan su. Ma'ana akan Ishaq Nahawi, ita ɗaba'a a lugga da hatama duk ma'anarsu ɗaya ce. Wahiya tagatiyya ala shay'in, gata an zo an rufe abu, an yi envelope nashi, an rufe shi, an sa maka, an rufe maka ido, an sa maka abu, baka jin magana, an riƙe maka baki. Ba abin da zai shiga a ciki. Am ala qulubihim aqfaluha, am ala qulubihim aqfaluha. Qala Ibn Athir, kanu yarawna anna taba'a huwa rain, ar-rain barrana ala qulubihim. Wa qala Mujahid, ar-rain aysara min taba'a wa min tubi'a, wa tubi'a aysara min iqfal, wal iqfal ashaddu min dhalika kulluhu. Kaga kenan barrana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Fatubi'a ala qulubihim. Am ala qulubihim aqfaluha. Wa iqfalu ashaddu min dhalika kulluhu. Amma taba al-qalbu bi tahrikil ba'a wa huwa taltiha bil andas, wa asal taba'a sadu'a yakthuru ala sayf wa ghayruhu. Wani bakin abu da ya kasa da ka dai bata dai abana saif naka, takobinka. Amma taba bi sukun, taba'a bi sukun hatama wa tahrika danasa. Wa asaluhu min wasaha wa danasa ya gashanil saif, abin da ake buɗe yake ruhe abin nan takobinka. To ƴan uwana musulmi, kamar nake ce maku, lalle sai ku yi karatu, ku san abin da ke gabanku na cewa ina rayuwarku take. Ka bar sallar Juma'a, ba ka yi ta ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin mu 'yan shekara 75 ɗin nan, ko kuma daga 60 abin da ya sama, mun yi shekara kenan daga 15 zuwa 60, 45 ba ka sallar Juma'a kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni shahidi ne a cikin 'yan shekara 75, ina shaidar wannan abu. Ba wani masallaci a duniya inda ake sallar Juma'a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shi. Ko wannan Juma'a in kuka buɗa za ku ga cewa an yi kuskure a Saudi Arabia, masallacin manzon Allah da Masjidil Haram. Malaman ba su san abin da suke ba. Duk West Africa, North Africa, na ga yadda suke sallah. Ba inda ake sallah kan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ke na dan aljanna? Wannan wa'id madhkurun la yakunu illa ala tarkil wajib, wajibi ne abin da ke kakanka. Anna tahawunu wa takasilu an ada'i ma aujaba Allah ta'ala min ta'a sabab litubi'a ala qalbi, kama qala Allah ta'ala: kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Shi rain rana, wato ana nihin wani ɗan ɗigo ne a cikin zuciyarka a lokacin da ka yi zunubi. To idan baka wanke wannan zunubin ba ka sake, to kuma za a sake ɗigo, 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 har zuciyarka ta zama baƙaƙƙira gaba ɗaya, ba wani abu. To amma ba shine ba wannan abu. Idan ka yi zunubi kafin magariba ka tuba, idan baka tuba ba ka shiga uku. Wato abin ne rikicin ne ya yawa na fahimta addinin nan. Kowane kafa shekara fa 75, na yi shekara 60 yanzu. ‘Yan uwana musulmi, ina wahala fahimta take? Fahimta shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, ya rage gare ku. Wannan fatara da tsiya da rashi shi ba san tarihi ba. Abinda nake so mutuna da abinda Abu Sufyan ya ce da aka ci Makka, da shi da matar shi Hindu, ta ce ma Abu Sufyan, "Ashe gaskiya ne ko muna cikin bata?" Haka ta ce mashi, "Ashe gaskiya ne mun rayu a cikin bata?" Ya ce, "I, gaskiya ne mun rayu a cikin bata. Da a ce waɗannan alloli gaskiya ne, da Muhammad bai zo ya galaba a kanmu ba, ki da su zuma bi shi." Ta ce, "Gaskiya ne mun zama a cikin kuskure. To don Allah ku je ku yi abin da Hindu ta yi." Mace tana da hankali ƙofa da misalai iri-iri. To ku je ku tambayi malamanku su je su karanta Durratun Nasihin, shahi na 200 da wani abu. Akwai labari mai wanda yake ba'atha ne. In sha aikin ya koma, ku je ku karanta. To in ba su da shi, to ba zan gaya muku ba, don saboda ba za ku yarda da shi ba da labarin, kuma na ƙara muku shiga wuta. ‘Yan uwana musulmi, na tsammanin Suratul Yusuf ce, Yunusa, ƙarshen surai, Allah ya ce, "Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabul alim." Babu wani abu, ku yi tunani ga wannan sura, waɗanda ta tabbata cewa su ‘yan wuta ne, ba abin da za ka yi su shiga wuta, abin da su guje ma wuta, za su shige ta. Duk abin da ka gaya masu, kowace aya ka gwada masu, kai ko da za a zo a hana duk musulman arewa fita, Allah ya kawo waɗansu sojojinsa Su hana ku fita. In sun fita ba za ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shi sa muke cewa abin da ban tausayi ƙwarai da gaske. Mu muna yi ne, muna gaya muku wa'azi don saboda mu fita daga cikin tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ban san gaibu ba, kuma ba ruwana da kowa, sai da ya mutu zai san gaskiya. Assalamu alaikum.